أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya maido rayuwarmu a wannan lokaci domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da bayanai gwargwadon fahimta a cikin wannan wata mai tarin albarka, watan azumin Ramadan. Da fatan Allah madaukin sarki ya karɓi azuminmu tare da sauran ayyukanmu na ibada. Kurakuranmu da laihukanmu muna roƙon Allah, Allah ka yahe mana. Yau muna 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Wannan yammaci na Laraba ya yi daidai da 25 ga watan biyu, shine watan Fabrairu, lissafin haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara 2026. A ci gaba da karatu da muke a cikin wannan wata a wannan masallaci da ke nan cikin tasha a nan Caɗuwa. A jiya muna nan cikin Suratu Yusuf, kuma mun tike aya ta 53. Kenan yau za mu tashi aya ta 54. Sai Allah ya ce mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
To yanzu an komo ga sarki, tunda an riga Yusuf an wanke shi. Yusuf an wanke shi yawon kufes, dama baya tare da kazantai. Illa iyaka neman a shafa mutu shi ita aka yi, Allah ya wanke shi, kuma waɗanda suka yi abin suka zo suka wanke shi da kansu. To da wannan abu ya faru, ga fasarar maholki ya ba da labari abin da zai faru, ga kuma Allah ya wanke shi daga wannan ƙazanta. To kaga sarki ya tabbatar da cewa Yusuf dai kawai mutumin kirki ne, Yusuf zaɓin Allah ne. To shi kenan da wannan abu ya faru, Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wakalal maliku, wakalal maliku, sai shi sarkin ya ce utuni bihi, ku je ku zo mun da shi. A je a zo mishi da Yusuf daga can gidan kaso. Ya ce astakhlisuhu li nafsi, wannan zan keɓance shi don kaina, wannan ya zama nawa na kaina. Kenan ni ban da buƙatar, ko kuma in ce ya zamanto ni kud da kud yake da ni. Ai aj'aluhu min khulasa'i min ahli mashurati wa asrari. Ni zan sanya Yusuf ya zamanto daga cikin waɗanda suke na kusa da ni, gab da gab da ni, waɗanda su waɗanda na musamman ne. Sannan kuma yana daga cikin waɗanda za su ba da shawara, waɗanda kuma za mu dinga tattaunawa ta sirri da shi. Kaga ya zama na hannun dama kenan, na kusa da sarki kenan, fadar sarki yake shi ko da lokaci. To haka sarki ya ce a bar shi a zo mai da shi. Falamma kallamahu, yayin da ya mushi magana, Sai ya zo wurin sarki, ya zo fada ya zauna. Sai sarki ya mushi magana. Yusuf ya gaida sarki, sarki ya ma Yusuf magana. Ƙala, sai ya ce, innaka yawma ladaina makinun amin. Lalle kai a yau, kai Yusuf, a nan inda muke kana da makinun, kana da masabki ko matabbaci, kuma aminu, wanda yake amintacce. Kenan yanzu ai zu makanatin tatamakkanu biha min fi'li ma tasha. Kai ma'abucin matsayi ne wanda ka samu tabbaci duk abin da ka ga dama za ka iya aikata a wannan fada. Kaga Yusuf ya samu wato cikakken yanci kenan. Baya ga haka kuma aminun, kai amintacce ne, ai mu'taminun ala kulli shay'in indana. Kai amintacce ne akan duk wani abu da ke wurinmu, an amince maka da shi. Ga matsayi, duk abin da za ka aikata ka je ka yi a cikin gidan nan na fada, kuma an amince da kai, duk abin da ka yi cikin aminci za ka yi shi, ba abin da zai same ka. Shi yasa ya ce mashi innaka yawma ladaina makinun amin. Kai dai a nan gaba gare mu kana da matsayi, kuma cikakken matsayi, wanda kuma yake matsayin amintacce. To sai ya ce mi?
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
To shi Yusuf sai ya ce masarki, to yanzu ya ce ij'alni, ka sanya ni, ala khaza'inil ardi, akan kula da taskoki na ƙasa, kula da tattalin arzikin ƙasa, ka sanya ni in zamanto ni ne zan kula da wannan. Inni hafizun, ni mai iya tsarewa ne, mai iya kiyayewa ne, aminun kuma alimun, kuma masani ne ga aikin da za a sani. Kenan shi Annabi Yusuf shi ya nema a bashi wannan matsayi saboda ya kware ma wannan matsayin. Wannan aya malamai ma'ilmanta sukan ce fil aya dalilun ala jawazil amalin rajuli rajulu salih lirrajul kafir aw al fajir idza kana zalika la yadurru dinahu. Wannan aya dalili ce akan mutum na ƙwarai ya yi aiki ƙarƙashin mutunan banza, ko a ce fajiri ko a ce kafiri. Mutunan kirki ya yi aiki ƙarƙashin mutumin da ba mutumin kirki ba ko kuma ba musulmi ba. Wannan aya ta zama dalili. Saboda haka kun ga shi wannan ba musulmi ba ne. Ai kun ga abin da ya sa can ciki, abin da ya sa ma aka sako mushi, ma'ana daga cikin 'yan kasan da ya kama, kun ga ai guda mai bashi giya ne, ko ba haka ba ne? Mai bashi giya, giya halal ne? Ba halal ba ne. Saboda haka shi ba musulmi ba ne, amma da ya ce aka zo mushi da Yusuf ya zama yana cikin 'yan da shi, shi kuma Yusuf ya karɓi wannan mukami. Da ya karɓi mukamin sai ya ce to abin da nake so ni a bani matsayi na ainihin wato ministan tattalin arziki. Dukkan abin da ya shafi tattalin arziki ni ne zan kula da shi. Taskoki gaba ɗaya a bani su, ni zan kula da su. Kaga wannan aya sai ta zama dalili akan haka, matuƙar abin ba zai cutar da addinin ka ba. Kenan in dai zai cutar da addini to nan ne kadai zaka iya janyewa daga aiki kalkashin mutumin banza ko kalkashin kafiri. Amma in dai ba zai cutar da addinin ka ba to ya halatta. Ina fata an gane. To ina masu ganin cewa ko aikin gwamnati haramun ne, ko kuma a'a in aka yi aikin gwamnati ƙarƙashin gwamnati kafura an yi kaza an yi kaza an yi kaza, ya Annabi Yusuf ya yi aiki ƙarƙashin wannan gwamnatin? Kaga wannan kenan. Sannan ita wannan aya dalili ce akan mutum zai iya neman a bashi matsayi domin ya kawo gyara in ya tabbatar waɗanda za a ba ɓanna za su yi, shi kuma zai iya kawo gyaran, yana da tabbaci zai iya murɗa kanshi akan ya tsaya ya yi adalci. Dalili ce akan zai iya nema domin samun cimma wannan gyaran da za a yi. Wannan kuma bai ci karo ba da cewa ya nemi shugabanci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kada mutum ya nemi shugabanci, wanda duk ya nemi shugabanci to Allah subhanahu wata'ala zai bar shi da kanshi.
Wanda aka nemo shi da shugabanci, shi kuma Allah maɗaukakin sarki zai taimake shi akan shugabancin nashi. To wannan aya bata ci karo da wannan hadisi ba. Saboda mi? Saboda shi yana ganin akwai ɓanna in an bar wasu suka yi ɓannai, shi kuma yana iya gyarawa. Saboda haka ya tabbatar zai iya gyarawa, ya ƙware mu aikin nashi, kai ya bari a ci gaba da ɓanna, sai ya ce to a bani wannan matsayin ni in riƙe. Kaga wannan ba laifi ba ne. Ko yanzu idan akwai abin da kake iyawa, yanzu misali ka zo ga gari kana almajiri, ka karance Qur'ani, sai kaga mutane limamin ma bai iya fataha ba, ba za ka iya cewa ba ni da an bar na dan kwatanta sallar nan da yafi. Ai ba tsarkake kanka kai ba. Amma ɓanna da kaga ana yi za ka tabbiyarta ne? Dole ka nemi ka gyara. Idan ka zo ga wuri ka tar da muta ana ɓanna, ana abin da ba daidai ba, ba laifi ne baka ce ku bani dan gwada in gani dan a kawo gyara a ciki. Wannan ba laifi ba ne. Kun ga Annabi Yusuf ba shi matsayi aka yi ko shi ya nema? Shi ya nema dan ya yi dan ya yi gyara. Ba irin yadda mu yanzu mutanen mu suke neman matsayi ba dan su yi cuta, dan su yi zalunci, dan su ci kayan al'umma. Duk mutumin da kaga yana zanzari yana neman a bashi matsayi kaza, ko kai tsammanin cewa ya zo ne dan ya muku gyara. A'a, akwai inda yake so ya je ya ci, wanda matsayin yake so ya je ya kama ya ci. Ba wani duk mutumin da kaga yana rawar jiki, yana zanzana akan a ɗauki matsayi a bashi, to zaka ga za a iya samun matsala game da shi. A nan Annabi Yusuf ya tabbatar, ya ce kuma shi hafizun ne, mai iya kiyaye abun ne, kuma alimun ne, kuma masani ne. Kaga aya bata ci karo da abin da Allah yake cewa ba, fala tuzakku anfusakum, ka ku tsarkake kawunanku, domin shi tabbatawa yayi. Wannan fa, wannan magana da Annabi Yusuf ya kawo ita ce diplom ɗin shi. Da ya ce ni mai tsarewa ne, mai kiyayewa ne, kuma masanin aikin ne. Wannan shine diplom ɗin na Annabi Yusuf. Kaga gaskiya da gaskiya ce, ya san ya iya aikin shi ne, kuma ya iya ilimin, kuma yana da ilimin abun. To yanzu sai aka zo sai aka ce a'a, abin da ke gaskiyar lamari yanzu takarda ke aiki. Saboda haka sai mutum ya je ya yi diplom na cuwa-cuwa, sai ya zo ya aza, sai a ɗauke shi a bashi matsayi. Na farko dai karatun da ya ce ya yi bai kware mai ba. Na biyu kuma ba ya da amanar da ya kamata a bashi matsayin. Amma me ke tabbatar a bashi matsayin? Takardar da aka bashi. Kaga ƙarshe gaba ɗaya sai a taru a yi ta ha'inta ƙasa ba a sani ba, ko kuma a kan sani ba. Wani bai karanta ba, wani karatun da ya yi bai cancanci a bashi diplom ɗin ba, amma sai ya zo ya aza takardun shi a wurin, ya aza, ya zo ya yi dosiye, ya zo ya aza, ana son ma'aikaci kaza, ma'aikata kaza na son ma'aikaci kaza, ma'aikata kaza na son ma'aikaci kaza, sai ya zo ya yi dosiye ya aza. Su ko abin da da sare ya nuna mana, babu amana tsakaninmu, abin da ke amana a ga takardarka. Saboda haka daga an ga takarda to shikenan ka cancanci a ɗauke ka. To shi kuma cikakken azzalumi ne, ba hafizun ba ne, azzalumi ne, ɓarawo ne, ɗan iska ne. Kuma sannan ɓangaren ƙwarewan ma ba sananne ba ne, ilimin nashi bai cancanci ma a baya takarda ba aka bashi ita ba, ba alimun ɗin ba ne, bai san abun ba. Ba a yin haka ko ana yi? Ba abu ne ba wanda yanzu ana yin shi haka. Amma takarda ita aka yi imani da ita, ita aka ɗauka da ita. Amma in an tahi zahirin abu ba haka yake ba. To kun ga su wannan amana ce ta gaskiya da gaskiya, gaskiya da gaskiya ce, dama can an gano gaskiyar shi, ko ba haka ba ne? An ganta ƙarara, an ga amana shi ƙarara. Saboda haka daga nan ma daga ya ce ni ina iya kiyayewa kuma na san abin, to kaga ba ja, diplom ɗin shi ya cika, diplom complete ya cika daidai. Saboda haka abin da ya rage a ɗauki aiki a bashi don ya cancanta a bashi. To mu matsalar mu wani lokaci ma ko jarabawa ba a yi, takardar na ita ake aiki da ita. Wannan abun ya gangaro, ya gangaro, ya gangaro har ya zo cikin addini, har ya zo cikin addini. Duk malamin da ka sani, duk yanda ya kai gangaren, duk yanda ya kai mai ilimi, duk yanda ka san masani, in dai ba da takarda ba malami ba ne. Duk yanda ya kai da wannan, in dai ba da takarda ba malami ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa dole ne mutum ya samu wata yar certificate ko a kace riki, ko ba haka ba ne? Amma a wurinsu Ba malami ba ne. Saboda haka a duniyance in za a ɗauka ba malami ba ne. A addinancen ma in aka ce ana neman malami, sai in an ga diplom ɗinka sannan ka zama malami. Amma hin mahardata Ƙur'ani nan sun san tafsiri, sun san kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, su ba su cikin malamai. Saboda ba su da takarda ko kwara ɗaya. Saboda mi? Amana ta yi kaɗan, sai aka faɗa kuma cikin rashin amanai. To wannan shine. Saboda haka ko da mutum ya samu takarda, ya samu diplom, bai kamata ya amfani da diplom kaɗai ba, ya kamata ya amfani da ya je ya nemi ilimin ya yi shi zunzurutu, ba takardar ba kaɗai. Takardar ba ta karatun, takardar ba ta yin aikin, sai an yi aikin, sai an karanci aikin. Shi yasa da yawa in ba a yi sannu ba haka za a ta yi, hatta likitoci ana ta ba mutum doktora, amma kuma doktora gawahi ko infirme bai ba. To kaga wannan za a ta samu matsaloli kenan ga aikin. To shi Annabi Yusuf kun ga sai ya ce shi hafizun ne, zai iya kiyayewa, ya san tsarin, kuma alimun ne, kuma ya iya, masanin abin ne. Kaga wanda ke ga shi gwani kuma ga amana, ba shi kenan ba an huta. To sai Allah ya ce mi?
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء. نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
To saboda irin waɗannan yanayi da Annabi Yusuf ya shiga, ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan, ashe Allah ne yake ta shiryawa, yake ta shiryawa, yake ta shiryawa, dan akwai inda yake so ya zo ya kai Annabi Yusuf ya aji. Shi yasa Allah ya ce wa kadhalika, kamar haka, makkanna li Yusufa, muka shirya ma Yusuf irin wannan gada. Kenan ai bi misli hadhihi al asbab wat tadabir makkanna li Yusufa fil ardi, fi ardi Misra yatabawwa'u minha. Allah ya ce kamar haka muka tabbatar ma Yusuf wato wannan halin da ya shiga ciki, muka tabbatar mashi da ƙasa ta Misra, ya kewaya a cikin ƙasar Misra yanda ya ga dama. To kaga Allah ya tabbatar ma Yusuf fil ardi, a doron ƙasa, ardu Misra ake nufi a nan, ƙasar Misra ake nufi. Ya tabawwa'u, ya kekkewaya, ya zagaya, minha, daga cikin ƙasar nan ta Misra, haisu ya sha'u, inda ya ga dama, babu mai taka mai burki. Mutumin da ya zama minista, anya yana da shayin yawatawa inda ya ga dama zai yawata, tunda dama yana da jami'an tsaro. To balle su wa'annan amintattu ne, ba sai da jami'in tsaro ba. An baka mukami kawai shikenan, ƙasa ta zama taku, ka gewaya inda ka ga dama. To haka Allah Ubangiji ya tabbatar ma Yusuf bayan ya samu wasu jarabawa da komi, ashe Allah ne ke ta shiryawa ya kawo shi ya tabbatar mai da wannan matsayin. Allah ya ce haisu ya sha uku, inda ya ta yanda ya ga dama. Sai yake cewa mi nusibu bi rahmatina man nasha'u, muna samar ma wanda muka ga dama da rahamanmu. Kenan rahamanmu muna samar da ita ta samu wanda muka ga dama daga cikin bayinmu. Allah ya ga dama ya zaɓi Annabi Yusuf. Annabi Yusuf annabin Allah, ɗan annabin Allah, jika annabin Allah, kama kunna annabin Allah. Sannan Allah ya ga dama kuma bayan duk abin da aka sha na wahalhalu kuma ya zo tabbata mishi matsayi, ya zo a cikin Misira ya zama shi shugaba ne, jagora ne, yana kewayawa irin yadda ya ga dama. Wannan rahama ce ta Allah. Allah ya ce muna samar da ita ne ga wanda muka ga dama. Ga wanda muka ga dama. Allah ya ce wala nudi'u ajral muhsinin, kuma mu in ji Allah ya ce ba mu tozartar da ladan masu kyautatawa. Wanda duk ya kyautata ba mu tozartar da ladan shi, sai mun mai sakamako duniya, kuma lahira za mu mai sakamako. Abin da ya rage, ka tashi ka kyautata aiki, ka yi aiki, ka yi ibada da gaskiya, ka yi addini da gaskiya, ka yi addinin ka dan Allah, ka yi shi da kyau, ka yi yanda ake so. To insha Allahu Allah ba zai tozartar da ladanka ba in dai ka zama muhsini, in dai ka zama mai kyau, mai kyautata aiki. Inna Allaha yuhibbul ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah, inna Allaha ma'al ladzina taqaw, Allah yana tare da wanda suka tsorace shi, wallazina hum muhsinun, da wanda suke masu kyautata aiki. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. To kaga Annabi Yusuf bawan Allah ne wanda ya kyautata alaka tsakanin shi da ubangijin shi. To Allah subhanahu wataala kuma ya ce ba mu tozartar da wanda suka kyautata aiki.
Wanda suka zama masu kyautata aiki, sai Allah ya ce mi?
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
To ba shi kenan ba, a nan duniya kenan an ba shi tabbaci, sai ya ce to ladan ma ta lahira, wala ajarul akhirati, wallahi lada ta lahira, khairun, ita ta hima, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance suna tsoron Allah. Abubuwa guda biyu, imani da tsoron Allah, to mutum zai samu sakamako kyakkyawa a ranar kiyama, zai samu sakamako da shiga aljanna, zai shiga cikin rahama Allah in dai ya kyautata imanin shi, ya ji tsoron Allah. Kuma wannan shi ke tabbatar ma bawan Allah walitaka. Wannan shi ke tabbatar ma bawan Allah walitaka. Domin duk wanda aka ce waliyi ne, abin da ya zamanto shine Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaquna. Su ne waɗanda suka yi imani suka kasance suna jin tsoron Allah. Imani da tsoron Allah shi ke sa bawan Allah ya zama waliyin Allah. To gashi nan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, ga imani da Allah, Allah ya ɗora shi a duniya, ya samu duniya. Shi yasa idan kuka kalli tarihin sahabbai, duk wahalar da suka sha farkon musulunci, ƙarshe sai da Allah subhanahu wataala ya musu wata recompense, duk sai da suka ji daɗi. Kai arzikin ma sai da kai yana ba su tsoro. Duk wahalar da suka sha, arzikin ma sai da kai yana ba su tsoro cikin sahabbai. Suna ganin cewa su ba wai arzikin suke ma ba, ba kuma duniya suke kallo ba. A'a, kada ta zo ma ta hallaka da su, kada ma ta har wasu suna ganin kan ma a zo a ce aljanna ce suke canyewa tun nan duniya. Shi yasa in dai ka zama bawan Allah na kware, ka ji tsoron Allah, ka yi imani da Allah, wallahi ka ji tsoron komi. Duk yanda za a yi Allah ba zai wulakantar da kai ba, Allah ba zai tozartar da kai ba. Insha Allah duk yanda za a yi sai kaga sakamako kyakkyawa a tunnan duniya kamun a je lahira. Saboda haka abin da ya rage, ka zama kana da imani, kana da tsoron Allah. Domin shi imani shine tushen da an same shi sai tsoron Allah ya biyo baya. Tsoron Allah kuma ba wani da daga ƙirji ba ne, ba wani kirari ba ne, a'a aiki ne, ina yi bari na bari, shine tsoron Allah. Ba wai kamar kai ne ka ce ba ai mu muna jin tsoron Allah, ai muna ka, a'a, shi in kana jin tsoron shi ya sani, in baka jin tsoron shi ya sani. Kuma tsoron Allah ana ganin alamar shi ga mutum, ga bawan Allah. Mutumin da ana ganin shi karara ga doka Allah ya take ta ya kiya, to ya to yana kirarin yana tsoron Allah. Allah ya ce a bari ka ki bari, Allah ya ce a yi ba ka yi, dokokin Allah duk karantarwa da manzon Allah ya kana watsi da ita, ka zo kana kirarin tsoron Allah. Kaga aikin ka bai nuna akwai tsoron Allah ba. To shi ko duk wanda yake son lada lahira, yake son aljanna lahira, to ya tabbatar ya samu imani, ya tabbatar ya samu tsoron Allah. Tsoron Allah mataki ne wanda duniya wanda da ya ji tsoron Allah, to wallahi sai ya samu sakamako ɗai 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 kamar guda huɗu a wasu ayoyi jere-jere. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wa man yattaqillaha
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Ya ishe ka. Allah ya ce wa man yattaqillaha, wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah zai sa mishi mafita. Duk abin da kaga ka shiga, duk wani mawuyacin da ka shiga, kai dai sa tsoron Allah zaka samu mafita. Abin da zai hana ka samu mafita abu biyu ne: baka ji tsoron Allah ba, baka yi haƙuri ba. In dai ka haƙura ka ji tsoron Allah, duk matsatsin da ka shiga Allah ya ce sai ya sa maka mafita. Na biyu ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mai sauƙi cikin al'amarin shi. Duk wani abu da ake gani mai tsanani ne, shi zaka ga yana zo mishi da sauƙi. A ce in shi wani kamar ba shi abu kaza ya samu ba, to tsoron Allah ne yasa kaga ya ɗauke abun ya zama mishi mai sauƙi. Kai ji kake da kai ne karanta, ko ka haɗu ka mutu, ko ka bi duniya, ko ka haukace, ko ka yi kaza, ko ka yi kaza, ko ka yi kaza, ko ba haka ba. Amma shi hinshi na cikin halin sai ga kawai bai damu ba. Tsoron Allah ya sa Allah ya taimake shi, abun ya zo mai da sauƙi, sai ya ɗauke shi, shi ba ya jin nauyin shi. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yu'zim lahu ajra, wanda da ya ji tsoron Allah, Allah madaukakin sarki zai kankare mushi miyagun ayyukan shi. In dai ka ji tsoron Allah, miyagun ayyuka Allah zai karkare, kuma Allah ya ce zai baka lada babba.
Da wani wuri Allah ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In kun ji tsoron Allah, Allah zai sa muku rabewa tsakanin daidai da ba daidai ba. Allah zai sa muku rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah zai sa muku rabewa tsakanin kafirci da musulunci. Allah zai sa muku rabewa tsakanin sunna da bid'a. Dukkaninsu in dai kun ji tsoron Allah, Allah zai taimake ku ku dinga rarrabewa. Kuma yau ba abin da ke kwaran mu mu musulmi sai rashin rarrabewa. Ƙwalwan mu ta kasa rabewa saboda tsoron Allah abin zamana ba da kyau. Sai ka ji mutum na cewa ni abin ne na rasa kanshi, su waɗancan sun ce kaza, su waɗancan sun ce kaza, ya waɗancan sun ce kaza. Wallahi in ka sa tsoron Allah da kanka zaka gane, za Allah zai baka dama sai ka rarrabe ka gane kai wannan hujja ba hujja bace da kanka. Yanzu dan Allah bari in ba da wani misali. Akwai wasu tambayoyi guda 100 da Kabiru Gombe ya ma 'yan ƙalaƙato, amma shugabansu ya karɓa ya ce zai ba da amsa, kuma ya ba da amsai. To kai in baka iya rarrabewa ba, ca za ka ya ba da amsa kuma bai ba da amsa ba. Amma baka iya rarrabewa ba, bai ba da amsa ba. Bari in baku misali. Kabiru Gombe ya ce ya kawo aya wadda Allah subhanahu wataala ya ce in ɓarawo ya yi sata a yanke mai hannu, ba sai an kawo ayar ba. Sai ya ce to ina so ka gaya mu a ina ake yankewa hannun, ina Ƙur'ani ya ce a yanke. Wai sai kawo aya ta masu bautar gumaka, sai ya ce ai gashi nan gumaka Allah ya ce yake ce amlahum arjulun yamshuna biha amlahum aidin yubtishuna biha, ko suna da hannuwa, hannuwan da suke damƙa da su. To tunda da hannu suke damƙa, to na inda suke damƙa nan ne ake yankewa. Wai amsar da ya ba da kenan. To yanzu ina son in tambaye ku, daga nan zuwa nan ba shine hannu ba? To in aka yanke nan an ji an yanke hannu. To in aka yanke daga nan zuwa nan ba a yanke hannu ba? In aka yanke daga gwiwa, daga kafada zawa aka yadda, an yanke hannu ko ba a yanke ba? To shi ya za a yi rabe ya ce a'a in aka yanke nan ne ake yanke. Kaga ashe ayar da ya kawo bata yi muƙarana da abun da ake so a kawo ba. So ake ka kawo cewa Allah ya ce a yanke wuri kaza, ita ce ake so ka kawo. Abin da ake cewa sai na ga kamar an mushi gadar zare shi ma ya faɗa cewa kai ba mai izinin ya yi magana in ba Allah ba. Manzon Allah ma bai kai gidan ya yi magana ba, game Qur'ani ne kadai zai yi magana, babu maganar manzon Allah. Manzon Allah tun da Allah ya aiko shi duniya bai ce komi ba, ƙala manzon Allah bai ce ba haka ci. To yanzu kai bayanin da kake shi ina ka samo shi? Kai da ka kamo kai tunani ka ce a nan ne tun da nan ake damƙa da shi to nan ne, to kai wannan bayanin da ka samo shi ina ka samo shi? Kaga ashe dukkan amsoshin shi yasa matsalan mu rishin rabewa. To yanzu wanda baya rabewa in yaji an kawo ga aya sai ce to ai shi ma aya ya kawo, ko ba haka ba ne ba? Amma kai ba ka rabewa ka gane cewa ai wurin kwata-kwata bai yi alaka da wancan ba. Wancan ba ana bautar gumaka ne, ana magana gumaka ne, aka magana hannayensu. Kuma wannan kuma ana magana in ɓarawo ya yi sata a hidda mai hannu. Me ya haɗa bautar gunki da kuma sata? To in ba ka rabewa, shi yasa ba abin da ke ba mu wahala sai rashin rabewa. In wanga ya faɗi, wanga ya faɗi, sai ka ce ai shi ma ya kawo hujja, to ai abin ne mu mun rasa inda za mu yi. Wallahi in ba tsoron Allah ba ka yi rabewa. Amma mu sa tsoron Allah a zukatanmu, ko da mutum ya faɗi hankali sai ya baka cewa to ai wannan dalilin ban ga ya zama dalili ba. To dukkanin suna nan ayoyin, duk maganganun da ya kawo gaba ɗaya suna nan, suna nan ratata. Ta amma in ba ka iya rabewa sai a yi ta bugar da kai, a yi ta bugar da kai, a yi ta bugar da kai, ka ce kai ka rasa abin da za ka yi. To in ka ji tsoron Allah, Allah zai taimake ka da rabewa. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In kun ji tsoron Allah, Allah sai ya samu ku rarrabewa. Saboda haka Allah madaukin sarki ya ce yi ladan lahira ita ce mafi alkhairi ga wanda suka yi imani kuma suka ji tsoron Allah. To sai Allah ya ce mi.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
To shikenan sai Allah madaukin sarki ya ce yanzu an rufe wancan babi na wannan baiwa da Allah ya ma Annabi Yusuf. Yanzu an buɗe babin kuma yunwa ta kama 'yan gidansu, garinsu Annabi Yusuf a nan da gidansu famikinsu an yi kwari, yunwa ta kama.
To yanzu ba dole a ta neman abinci ba, irin abin da aka ɗora yi a wasu shekaru. An yi an aka yi fari, sai a taddo majiya ƙarfi masu dadda masu dama dama su taho da jakai, wasu zo da shanu, sai a ta yi musamman munan ana yin kudu ne ana nemo abinci. Ko ba haka ba? To shi ma haka nan sai suka yi. To lokacin da suka fito neman abinci, sai Allah ya kawo su kwatsam masarauta Annabi Yusuf. Shi ne Allah ya ce wa ja'a ikhwatu Yusufa, sai ‘yan uwan Yusuf sai suka zo, fadakhalu alaihi, sai suka shigo a wurin shi. Fa'arafahum, daga shigowarsu shi sai gane su, ya ce wanga dangi na ne. Daga shigowarsu fa'arafahum, ya gane su. Amma kun sa abin mamaki, wa hum lahu munkiruna, su kuma sun musanta shi, ba su gane shi ba. Shi ya gane su, su ba su gane shi ba. Ba su gane shi ba sam. Kaga ikon Allah. Ai ghairu arifina annahu akhuhum, su ba su san cewa shine dan uwan nasu ba. Kuma wannan wani abu ne wanda haka yake tafiya dama. Idan yaro ya san mutum da girman shi, to ba ya ɓace mai. Amma idan ka san mutum yana yaro, za a kai wani matsayin da sai ɓace maka. Shi ne a ce shi ne, ko ba haka ba ne? In ka riga ka san mutum da girman shi, mu yanzu nan duk yaran da suka san mu, inda Allah zai ba mu damar rayuwa mu ɓace, sai nan da shekaru mu dawo, ba mu ɓace musu. Amma duk ɗan ƙaramin yaron da ka sani nan, idan ya tafiya shi wani wuri, in ya dawo sai an ce maka ɗan yaro, ina ɗan yaro mai kaza, a ce shi ne, ya ce shi ne, shi kaga ya girma. To shi da suka zo, shi Annabi Yusuf sai ya gane su, su ba su gane shi ba. Shi kenan sun zo suka kawo koke, yunwa ce, ana ta matsaloli wajen su, hwari ya kama su, abinci kaza kaza kaza. Ce to shi kenan babu matsala, za a auna muku, tunda mu mun samu wadata. Tunda can Annabi Yusuf dama ya ba da labari, da ya ba da labarin shekarun nan 7 da za a yi ana samun abinci ana taskace shi, sai wanda za a ci kawai. Kuma za a yi shekaru 7 ana hwari. Wannan shekaru 7 an musu tanadin abin da wa'annan shekaru 7 na abinci suka ci za su ci, ma shekaru 7 na yunwa za su ci. Shine sai ya ce bayan wa'annan shekaru 7 din za a samu shi wasu shekaru wata zaman a yi ta abinci, a yi abinci niki. Kaga su ashe an wuce lokacin hwari wurinsu, sun tara abinci niki, suna da abinci. To da suka zo suka nemi abinci, walamma jahazahum bi jahazihim, lokacin da ya tattala musu tattalin ko ya kimtsa musu kayansu. Ana cewa jahaza, ana cewa jihaz, ana cewa jahaz, ana karanta kalmar da fataha, ana karanta kalmar da kasara, duka a larabci ana karanta ta haka.